Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummi Zeezee, ta ce ta shiga yanayin ƙuncin rayuwa inda har takan ji kamar ta kashe kanta. A ranar Asabar ne ta bayyana hakan a wani saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram. A 'yan kwanan nan na shiga matsanancin ƙuncin rayuwa ta yadda har nakan ji ina so in kashe kaina, Ummi ta rubuta a harshen Turanci. Sai dai jaruman, wacce ta yi fitattun fina-finai irin su Jinsi, Gambiza da Tutar So, ta ce kada kowa ya tambaye ta dalilin da ya sa take so ta aikata wannan ɗanyen aiki. Amma don Allah kada kowa ya tambaye ni dalilin me yasa. Abin da nake buƙata a gare ku shine addu'a, jaruman ta ce, wadda ta yi amfani da manyan haruffa wajen rubuta wasu daga cikin kalamanta. Ummi ta kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da tauraron ta ya haska a farkon jerin shekarun 2000. Ta yi fina-finai da dama da fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Marigayi Ahmed S. Nuhu, Abba El Mustapha, Ibrahim Mai Shinko. A lokacin da take haskawa ta yi tashe tare da jarumai mata irin su Jamila Nagudu, Farida Jalal, Ummi Nuhu, Hafsat Shehu, Rashida Mai Sa'a, Rukayya Dawayya da Mansura Isa. Sai dai daga baya an daina jin ɗuriyarta na tsawon wasu shekaru da dama a harkar fina-finan Hausa, lamarin da wasu ke ganin ya sa tauraron ta ya dishe. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.